Bayyana soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam a musulunci abinda aka tsara mana shine, wato ni da kai, idan ina son ka dan zatin Allah, in ina son ka dan Allah, kana so na dan Allah, to in bayyana maka.
Na'am. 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 Na'am.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi ingantacce, ya ce in kana son mutum dan Allah, shi ma yana son ka dan Allah, to ka bayyana masa, ka zo ka ce wani wallahi
Na'am. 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 Na'am.
to haka musulunci ya koya mana. To shi kenan, yanzu ni soyayyar da za mu yi da kai dan zatin Allah a addini, an ce mu bayyana, to ina ga kuma soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am. Na'am. Na'am.
To ita ma bayyana ta ake, ba a ɓoyewa ce ai ni a ɓoye nake.
Na'am.
A'a, fito ka bayyana soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi waɗannan taruka da ake yi na maulidi, da kuma har ma daga baya ita ta har ta samu wato ta ɗauwur na kewaye ɗin nan.
Na'am.
Mu a nan kewaye, musamman a Kano, gaskiya daga baya ya zo.
Yanzu. Na'am.
Amma dai wasu ƙasashe na duniya ma, ba wai iya Najeriya ba, ƙasashen duniya suna yi.
Na'am.
Ƙasashe irin su Yemen da ƙasashen Laraba haka za ga dama su suna fitowa ne a yi hawa, irin su Iraki, irin su Iran da shauransu, a yi hawa a fito a bayyana murna da farin ciki.
Na'am.
Mu kuma daga baya ƙasashen duniya suna yi, ƙasashe irin su Yemen da ƙasashen Laraba haka za ga dama su suna fitowa ne a yi hawa, irin su Iraki, irin su Iran da shauransu, a yi hawa a fito a bayyana murna da farin ciki.
Na'am. Na'am.
Mu kuma daga baya abin ya zo mana.
Na'am.
To waɗannan abubuwa duka nau'i ne na izharin muhabba.
Na'am.
Sahabbai za ka ga suna, "Ya Rasulullah, ina son ka."
Na'am.
Sai na Umar, Allah ƙara masa yadda, ya yana, "Wallahi ya Rasulullah, ina son ka, na fi son ka da kowa."
Na'am. Na'am.
Ya ce sai dai raina da kaina kawai na fi so a kanka. Annabi zai ce ai soyayya ba ta cika ba, ai soyayya ba za ta cika ba sai ka ji ka fi so na fiye da kowa da komai, har ranka da yake tsakanin haƙarƙarinka.
Na'am.
Domin haka Allah ya ce yawwa, sai ka fi son Annabi fiye da shi, sai ka ji cewar za ka iya ba da ranka fansa gare shi sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka fi son annabi fiye da shi. Na'am.
Haka Allah ya gaya mana, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi cancantar muminai daga kansu. To sai ka ji zaka iya ba da ranka fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan soyayyar ka ta cika ta kai inda ake so. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai na Umar cewar ai sai ka fi so na akan kanka, sai ya ce wallahi ya Rasulullah, a yanzu na fi son ka da komai, har raina da yake tsakanin haƙarƙari na.
Na'am.
Manzo Allah sai ya ce alana ya Umar, yanzu ka isa inda ake so a zo. Ya Umar, yanzu ka isa inda ake so a zo.
Mm.
Saboda haka kaga kenan da ɓoyewa ake, sahabbai ba su dinga zuwa ga annabi su ce wallahi ina son ka.
Mm.
Mazahir, wato mabayyana, bayyana soyayya, kamar yadda na faɗa, a gurin sahabbai aka koya.
Mm.
Misali, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala, ruwan alwalar da yake ana tarawa ne, baya zuba a ƙasa.
Na'am.
Sai ba a bari ya zuba a ƙasa, sai a tara. In aka tara, to in aka fito da shi kokawa ake yi, kokawa ake yi wajen kowa yana so ya dan samu wannan ruwan ya shafa a jikinsa. Kowa yana so ya duk wannan soyayya ce. Ba za ka je ka ga Qur'ani inda Allah ya ce sahabbai annabi ya alwala ku dinga dubu rububi kuna shafa a jiki ba.
Kuna son.
Ba za ka je ka ga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sahabbai cewar ruwan alwala in na rage an fito da shi ku dinga shashafa a jiki ba, inda ya faɗa haka.
Mm.
Amma soyayya ta sahabbai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sa suke ganin, da kuma irin sanin da suka yi wa matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta sa suke ganin cewar lalle lalle ruwan alwala Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taɓa jikinsa ba, lalle akwai albarka a ciki, akwai wata falala a ciki.
Na'am.
Da haka suke yi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana su ba.
Na'am.
Da ba daidai ba ne zai ce musu a wannan abun ba daidai ba ne, ya saba, ko guluwi ne, ko wani abu makamancin wannan.
Na'am.
To da haka na'am,
Akramakallah, kan na cire numfashinka, mafi akasari bayyana soyayya da ƙauna ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, wasu na ganin kamar tana da iyaka.
na'am, sallallahu alaihi wasallam, na'am, na'am,
Za a ce an zurfafa ko an tsaurara ko kuma an cika ko an ba annabi wani matsayi wanda Allah bai ba shi ba.
na'am, na'am.
Shin kamar me za ka ce a wannan gaba?
Na'am. To abin da ba a bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ɗaya ne, shine ubangidantaka, a ce shi Allah ne.
Na'am.
Wannan shine ba a bashi. Da amad da atun nasara fi nabiyyin, ji Albusiri ya ce kada abin da nasara suka faɗa cikin annabinsu suka ce Allah ne ko suka ce dan Allah ne, to kada ku bar wannan, inji Busiri, kar a faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan.
Mm.
Amma duk abin da ba wannan ba na matsayi da falala da daraja, to da abin da zaka faɗa ma Annabi ya wuce nan. Yawwa, saboda shi matsayinsa alaihi salatu wassalam, wanda ya san iyakar matsayinsa Allah ne kawai. Yawwa, iyakar matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne kaɗai ya sani. Domin in ka shiga Alƙur'ani zaka ga Allah har sunayensa ya bashi. Yanzu laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ai wannan sunayen Allah ne, ar-ra'ufu ar-rahim. Ga suna asma'ullahi al-husna muna karantawa. Amma kuma sai gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzo Allah wannan sunayen, ya ce shi ma ar-ra'ufu ne ar-rahim. Tare da cewa Allah wahidun fi zatihi wa sifatihi wa af'ali, shi ɗaya ne cikin zatinsa, ɗaya ne cikin sifofinsa, ɗaya ne cikin ayyukansa. Amma kuma Allah da kansa ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna daga sunayensa. Har al-Imam Suyuti yana faɗa kamar da Maulamu Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini ya kawo radiyallahu cikin littafinsa Siratul Rasulil A'zam, cewa Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunaye kusan guda 70 daga cikin sunayensa, kamar yadda ya kawo cikin hasa'is na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka wato wuce iyaka a sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kawai ka ce shi Allah ne. Amma in ba wannan ba, wato ba wani girma da Allah bai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin Alqur'ani Allah zai yi magana a cikin lamiri, sai ka ga maimakon ya raba lamirin biyu sai Allah ya yi lamiri ba ɗaya a Qur'ani gurare daban-daban. Misali, wallahu wa rasulu a haqqu, sai ce an yurdu, Allah da manzansa su ne suka fi cancanta an yurdu su yadda da shi. To kaga da sai a ce su yarda da su, amma sai Allah ya yi amfani da lamiri ƙwaya ɗaya. Abin da ya sa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da komai nasa na kansa, komai nasa na Allah ne. Da haka in ka bi shi kai tsaye Allah kai, dan ba wani abu da zai saka wanda ba aikin Allah ba. Da haka biyayya ga manzo Allah biyayya ga Allah ne. Sannan kuma in dai manzo Allah ba zai taɓa yadda da wanda Allah bai yadda da shi ba. To da haka in dai manzo Allah ya yadda da kai, to Allah ya yadda da kai. Saboda haka in shi yasa zaka ga Allah ya ce yadda ɗaya ce an yurdu, saboda duk yadda in dai manzo Allah ya yadda da kai, Allah ya yadda da kai. In ka yadda da manzo Allah, ka yadda da Allah. Saboda komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani abu nasa, komai nasa na Allah ne, aikin Allah kawai yake. Da haka shi yasa Allah sai mana umarni mutlaqan mi koyi da shi, saboda ba wani abu nasa. Sai ce wa in tuɗi uhu ta in dai kuka bi shi to kun shirya, in dai kuka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam to kun shirya. Kaga wannan kai tsaye Allah ne tabaraka wa ta'ala yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taskiya cewar komai manzo Allah shine ake koyi da shi a komai, sai abin da ya ce wannan ni kaɗai aka ce khususiyarsa kenan. Malamai suna cewa akwai khasa'is na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ibadu wanda shi kaɗai ne zai yi, kamar ta'addudu zaujat misali, kamar ƙididdigar mataye su zama sama da huɗu, wannan shi kaɗai aka yi wa wannan khususiya ne alaihi salatu wassalam, da shauran wasu ayyuka wanda shi kaɗai yake yi, misali irin misali azumi, a sha ruwa, ya bai sha ruwa bai ci komai, bai kuma wucewa da wani azumin ya kuma wucewa, wannan ake ce mai misali. Yana gaya wa sahabbai cewa ni ba irin ku ba ne, yawwa ku ba za ku iya yin yadda nake ba, ni ina kwana Allah yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Da haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya kwanaki bai ci ba bai sha ba yana yin azumi. Saboda haka to sahabbai da suka ga yana yi sun so su fara yi, ya nuna musu kasi saboda ni ba irin ku ba ne, inni lastu ka hayatikum ko inni lastu mislakum, ni ba kamar ku nake ba. Da haka a shashi na wuce gona da iri kawai ka ce da Annabi shine Allah, to wannan shine wuce gona da iri. Amma duk abin da ba nan ba na matsayi da falala, to zaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce haka ba. Illa iyaka abin da za a kula da shi, a kula da ilimi, kada a je kuma garin gaya Annabi a je a gaya masa abin da ba a gaya masa, don Allah ya sa mana doka a Qur'ani cewa ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina, kan ku ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ina. Ita wannan kalma ce wadda a yaren Larabci tana da ma'ana mai kyau, amma a gun Yahudawa kuma tana da ma'ana mara kyau. To su Yahudawa sai suke faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da niyyar ma'ana mara kyau. To sai Allah ya ce ma ya soke kalmar, kowa ma a daina faɗa, ko ma mai ma'anar mai kyau da a daina gaya hannu ka yawa ka a Kokonto, kowa ma ya daina faɗa. To wannan ka'ida ce da Allah ya ba da ita. Ko a Hausa yanzu in kaga kalma tana da ma'ana mai kyau, tana da ma'ana mara kyau, to yana da kyau a tunani a bin wannan ayar, to a nisanci raba ta ga janabi annabi, a nemo wata wadda ba wannan din ba. Yawwa, to shi za ga malaman mu na zaure su kuma Allah ya musu baiwar wannan kwarewar fassarorin. In a sha'anin annabi ne da kalma kaza, sai su ce yanzu misali ba za su danganta kaciya, ai kaga ana cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam maqdu'a maqdu'a, to ba su faɗa ba, su ce abin sha. Ba ana cewa shayi ba, to sai su ce abin sha, an haife shi abin sha, ba su faɗi kalmar saboda ta yi tsauri. To suna da kalmomi irin wannan wanda in kamus za a yi, wato Allah ba da dama ma a ce a yi kamus irin wannan kalmomin, yadda a Hausa an annabi ne kaza ake ce masa, su kuma mutane za ka iya ce musu kaza, duka saboda bin ita wannan aya. Yauwa, duk da lokacin mu kaɗan ne, ban san kuma tambayar da za ka mun kan cewa ya kamata a dinga.
Ya kamata a ce al'umma suna bayyana soyayya ba shi ne abu.
Yauwa, to kaga musamman bikin takuta hannun da shi ake ciki wannan zagayen, to a kaga in muka yi magana ba mu yi magana akan yadda ya kamata ba, to ba topic ɗin haƙƙinsa ba. Gaskiyar magana, babu shakka muna yin social media, muna gagganin abubuwa da za ga ana yi da sunan bayyana maulidin annabi sallallahu alaihi na cakuduwar maza da mata da kuma raye-raye, kuma raye-rayen shi ma maza da mata. To wannan Allah ba zai taɓa karɓar wannan a matsayin nuna murna ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa murna da a yi wani abu na saɓa wa Allah tabaraka wa ta'ala da sunan nuna murna ba. Kuma a irin wannan wato munasaba, mutum ya fito da niyyar yin rashin arziki da abin da ya saba wa shari'a wai da sunan nuna murna da mutu, wallahi mutum zai iya batawa da Allah, batawa Allah ya fushi da mutum, fushi na har abada. Ba a wasa da janabi annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna ganin abubuwan babu kyau, babu kyau mutane su shiga taitayinsu idan za su yi harkar su ta wani biki da suke yi. Wannan ma shari'a ta hana. Duk inda cakuduwa take tsakanin mata da maza, shari'ar musulunci ta hana shi irin wannan na raye-rayen da kaɗe-kaɗen da shauransu. Musulunci ya yi hani zuwa ga haka. To balle kuma a yi wannan abun kuma a ce wai ana danganta shi wai da nuna murna ko nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya kusa ya zama babu izgilanci. Shi kuma yi wa manzon Allah izgilanci wallahi kafirci ne. Allah yana koran mutum daga musulunci ne. Ka fito ka ce wai da sunan wai maulidi ko kuma mata sun fito suna rawa, wanda ko a wani menene musulunci bai karɓi wannan ba, mata da maza ana rawa ana kaɗe-kaɗe, to wallahi mutum zai iya kai kansa ga mahalaka. Yawwa, mutum zai iya kai kansa ga mahalaka. Saboda haka muna kira ga hukumomi, mun ji daɗi da Hizba, hukumar Hizba suka yi magana cewar za su saka ido akan yadda za a gudanar da shi wannan bukukuwa musamman a Kano. Mun ji daɗi da haka. Dama akwai garuruwa waɗanda wato other state wanda suna da abin ayaba, suna abin ayaba wajen kula. Misali muna da connection da mutanen Katsina, musamman Funtuwa ɗin nan, yadda suke ɗaukan lokaci suna yin shiri da matakai da dokoki da baka isa ka zo ka kawo musu wani abu na wasa ba, wanda za su haɗa da jami'an tsaro da waye da waye su ba su shawarwari ta yadda za a gudanar. To muna ƙara kira ga jagorori na Kano, kuma ita Hizba mun ji daɗi wannan karin da suka ce za su shigo cikin wannan al'amari, mun ji daɗi. Sannan kuma muna so abin a shekara mai zuwa tsarin ya ɗara haka, wato tun ya rage irin wata 2 wata 3 nan, to a fara, wato a fara tun ya rage wata 2 wata 3, to a fara wato zama da su shugabannin abin, ana yin tsare-tsare, ya kamata a yi, ina za a je, ƙarfe nawa za a fito, ƙarfe nawa za a koma. To a samu a yi waɗannan abubuwan domin tsabtace. Sannan kuma duk wanda aka kama sun yi wannan abin, in wasu za a sa masu wakilai wanda za su kula da su waye, to duk wanda aka kama ya zama bayan taro a zo a ji cewar Hizba ta gurfanar da su, watakila menene matakin da ta yi niyyar ɗauka, a ga an ɗauka kuma an sanar da mutane dan a kiyaye. To muna maraba da wannan mataki da Hizba ta ɗauka, kuma abin yayi muna kuma mun ga yadda jami'an tsaro su ma tun jiya, tun jiya malam, ni dai har dare na koma gida ina ganin jami'an tsaro a guraren da suke na taron Mutane wallahi mun yaba da abin da jami'an tsaro suka yi ƙwarai, 'yan sanda kenan, sun cika duk wuraren da yake gurin da za a taru ne, to sun je sun tsaya. Yanzu irin dutsen dalan nan, jami'an tsaron da suka je gurin suka tsaya, abin ayaba ne kuma lami lafiya. To su ma mun ji daɗin yadda suka ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen na Kano ɗin nan, dole a jinjina musu. To muna kira abin ya ci gaba a haka don ya zama abin ana yin sa a tsari. Da kuma ku kafafen yaɗa labarai, musamman gidan Freedom Radio da suke ba da dama ake zuwa ake ƙara wayar da kan mutane yadda ya kamata a gudanar da abin nan da kuma yadda asalinsa yake da ma me matsayinsa a shari'a. Wannan dole kuma mu jinjina muku wannan ƙoƙari da kuke yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wannan gidan rediyo da alheri insha
Lokacin nan ya yi, amma kafin nan zan so a ƙara jan hankali musamman ga masu halartar waɗannan taruka da a ƙara jaddada musu cewa wannan biki ne na taya murna da samuwar Annabi Ba wani ɗan fim ko wani ɗan TikTok ko wani ake ce a murna da samuwar Jaddada musu kiyaye irin waɗannan ɗabi'u da ake yi.
sallallahu alaihi wa sallam. Sosai. Wannan shine abin da muke ƙara kira ko da yaushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gwada na daban ne shi, kuma komai taka tsantsan ake sunansa, sai bai koya yadda za a kira la ta jami'u du'a rasulu wa kun kadu a ibadukum ba'da. To ni Allah yana faɗan yadda za a kira sunansa, yadda za a zauna da shi, yadda za a faɗi kalmomin da suka dace a faɗa masa da wanda ba su dace ba. To ai komai ma ya kamata nasa ya zama na daban ne, ba daidai da na kowa ba. Saboda haka mutum yana so ya zauna da Allah lafiya, ya bayyana murna da karanta karatun Qur'ani a wajen abin nan, ko salati Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yabo mai ma'ana a dinga karantawa. Da amma shawarar raye-raye da kaɗe-kaɗe wannan a nisanci shi da waɗannan wato irin bayyana munasabobi na addini, gaskiya ba daidai ba ne ba.
Mun gode ƙwarai da gaske a kan kula, da fatan Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya rabbi.
Da kuma sa al'ummar da ake yi domin su sai su kuma za su zama masu kiyayewa waɗannan lamura.
Amin. Amin.
Insha Allah a lokaci na gaba za a ji kasancewa da irin waɗannan su. Masu sauraro, mun kasance da wato Said Abbas Sadauki, wanda yake guda ne daga cikin matasan malamai a ɗariƙar Tijjaniya a cikin Kano kuma masu ba da gudunmawa a musulunci. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma a madadin sa da hukumar gidan rediyo Freedom Jama'a da ita ce kuma ya kawo muku wannan shirin Lot da Aisha Bello Mahmud da take shugabanta sashen shirye-shirye da kuma musamman shirin da sauran abokan aiki da suka haɗar da Salisu Ahmad Yarinya da.